Kwamitin na NEC ya kuma kori tsohon shugaban majalisar masu bada shawara ta jam'iyyar, Sanata Adolphus Wabara, da kuma tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar na ƙasa, Chief Bode George, da kuma sabon shugaban jam'iyyar da aka zaɓa kwanan nan, Kabiru Turaki. Wannan mataki ya biyo bayan taron gangami na PDP na ƙasa da aka gudanar a Ibadan, babban birnin jihar Oyo, a ranar Asabar ta gabata, inda aka kori Wike da magoya bayansa daga jam'iyyar. Wannan mataki ya haifar da tashin hankali a ranar Talata a hedikwatar jam'iyyar PDP da ke Wadata Plaza, babban birnin tarayya Abuja, inda ɓangarorin biyu suka shirya gudanar da tarurrukan na majalisar zartarwa, wato NEC, da kuma na majalisar bada shawara a lokaci guda. A taron da ɓangaren Wike suka gudanar a hedikwatar jam'iyyar da ke Abuja a ranar Talata, an kuma rushe shugabannin jam'iyyar na jihohin Oyo da Bauchi da Zamfara da Yobe da Legas da kuma Ekiti, tare kuma da umartar kafa kwamitocin riƙon ƙwarya da gudanar da sabbin tarurruka irin na zaɓe. A wata sanarwa da sakataren ƙasa na jam'iyyar, Sanata Sam Anyanwu, ya karanta, ta bayyana taron ya karɓi rahoton shugaban jam'iyyar na riƙon ƙwarya, Honorable Abdulrahman Mohammed, wanda ya bayyana karya dokokin jam'iyyar a sassa na 58 kashi na 1 da kuma 59 kashi na 1, ciki kuwa har da ayyukan adawa da jam'iyyar da kuma ƙin bin umarnin kotu da ma halaye da suka ɓata sunan jam'iyyar. Sanarwar ta ƙara da cewa NEC ta amince da fara ɗaukan matakan ladabtarwa kan waɗannan mutane da suka haɗa da Adolphus Wabara, Olabode George, Ben N. Obi, Kabiru Tanimu Turaki, Bala Muhammad, Oluseyi Makinde, Dauda Lawal, Taofeek Arapaja, da kuma Setonji Koshoedo, da Ogechukwu Obechi na Daniel, da Wayankuru Daniel, da kuma Muhammad Kadade Suleiman, da Emmanuel Ogidi, da Suma'ila Adamu Burga, da Umar Sani, da Odum Emmanuel, da kuma Emmanuel Onoden. Sahura Usman, FVM Hausa International.